Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo duka mako, sabon fim sukan sako dan nishaɗi, al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta garuwa.
Masu kallon mu na nan ɗakin ɗaukan shiri da na waje, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood, shiri wanda yake zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment. Jerin shirye-shirye muke kawo muku na fina-finai waɗanda suke ɗauke da darasi, ilimi da kuma faɗakarwa.
Barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na Taskar Kannywood. Mu je mu kalli ƙanwata, ina ce wani bayani ne na karya muku ɗan kwali.
Taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum su yi ta godiya, ba su kewa in taska tana kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai, ta ba ku dama a duk mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai. In ya kare sati mai zuwa kuma za su kawo sabo ba irin shi ba.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Sorry fa ina ta saka ki aiki ko?
Ba wani aiki.
Gaskiya Allah ya yi miki baiwa. Da a ce hankalin Guinness Book ya kai kanki, da tun da daɗewa kin gama shiga cikin rekod.
Na gode.
Masha Allahu, na gode, Allah ya yi albarka. Gashi.
Tahir, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka.
Alfarma kuma? Kin fi ƙarfin duka wace alfarma a gurina. Menene?
Dan Allah Tahir, alfarmar da nake nema a wajenka shine, dan Allah ka sauwaƙe min.
Sauwaƙe miki fa kika ce? Amma dai Hafsa da wasa kike ko?
Wallahi da gaske nake yi.
To amma me yasa? A ya za ki tashi kuma muna magana?
Yes, come in. Sannu da dare, anti.
Sannu Afra.
Yawa.
Afra, ni fa ina tsoro kada ciwon yunwa ya kama ki, tsaban yawan chatting ɗin da kike yi.
Ba anti, kin taɓa ganin wanda ciwon yunwa ya kama shi akan chatting?
Mutum nawa ya faru da su a gari? Ai duk wanda ya maida chatting wani abu kaman ginshiki na rayuwar shi, to wallahi gab yake da kamuwa da ciwon yunwa saboda bai da lokacin da zai ci abincin ma.
Kin san yanzu dare ne, bai kamata a ce na ci abinci mai nauyi na kwanta ba.
To ga abinci can da na ajiye miki a kicin. Ai kin san ba abu mai nauyi ba ne, amma baki ci ba a nan kika bar shi.
Kai anti, ni da na yanke shawaran sai gobe zan fita, amma tun da kin ce.
Afra, so kike mama ta ce ina miki kisan mummuke a gidana ko? To baki isa ba. Maza tashi ki je ki nemi abin da zaki sa a cikin ki.
Shikenan.
Chatting, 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 chatting. Sadiq, a yi karatu sosai. In ka je makaranta fa kakka yi wasa, ka ji yaro na? Bye bye.
Morning too.
Bari in je in duba abinci. Na je kan dining table ban ga komai ba. Ba ki yi abincin ba ne?
Tunda baka gani ba babu ne shi yasa.
Hafsa.
Na'am.
Ki kalle ni ina miki magana.
Ba zan iya ba.
Ko zan san dalili?
Ya kamata zuwa yanzu ka rubuta min wannan takardar ka bani, amma har yanzu shiru. Ina ta jira.
Hafsa, abin da nake so ki gane ki fahimta, ni da kaina ba zan iya biya miki wannan buƙatar da kike nema a tattare da ni ba. Ba zan iya ɗaukan abin rubutu da na rubuta miki wannan kalmar ta rabuwa da ke ba. Da na rubuta wannan abin gwara na rasa hannayena.
Ni zan je unguwa.
Hafsat, kamar yadda na gaya miki, ina ga duk ka'idojin da na gindaya miki baki kiyaye su ba.
Wallahi likita ina ta ƙoƙari wajen shan magani.
Amma bisa ga dukkan alamu, Hafsat, akwai wani abu a cikin zuciyarki da ke damunki. Amma babban abin da zan gaya miki, ki cire shi daga zuciyarki, shine kawai mafita. Abin da nake son na gaya miki, shi hawan jini lifestyle disease ne. Yana hawa yana sauka, sannan kuma akwai yadda yake tafiya. Idan har baki kiyaye ba, to shine sai a zo a samu wata babban matsala.
Haka ne.
Kuma shi wannan hawan jinin da kike ji, na farko abin da ake so ki yi, idan kina da stress, ki yi ƙoƙari ki rage. Idan yawan motsa jiki ne ba kya yi, ba kya exercise, sai ki fara exercise saboda shi ma yana taimakawa. Baya ga wannan, idan kina cin gishiri da yawa, Hafsat, sai fa an rage.
To yanzu nawa yake reading?
Eh, yanzu abin da na duba na gani gaskiya ya kai 170 over 110.
Me hakan kenan yake nufi?
Eh to, gaskiya yana nuna cewa kin kusan shiga hawan jini mai haɗari. Domin daga nan zai iya sa ki iya rasa rayuwarki, domin zuciyarki za ta iya bugawa. Shi yasa nake ce miki Hafsat, akwai wani abu a cikin zuciyarki. Kin san cewa wannan hawan jinin yana kawo ciwon ƙoda? Abu ne mai haɗari sosai, Hafsat.
Allah sarki Sadiq. Wa zai kula min da shi? Ko yaya zai yi rayuwa idan ba na nan?
Wa alaikum salam.
To na gode sosai.
In ba damuwa anti, da Allah ki jira ta ta dawo.
To ai na ga ina ta kiran wayanta ne ba ta ɗauka.
Biki san halin anti ba, yanzu haka kila ta sa wayanta a silent ne.
To shikenan.
To shikenan, bari na koma ɗaki.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Yaushe kika zo?
Ai na dan jima a gidan nan in gaya miki. Ina ta kiran wayanki ba kya ɗauka, lafiya?
Wallahi wayan ne yana cikin jaka.
To amma kuma bai ga miss call ɗina ba?
Ban fitar da shi ba kuma a silent yake.
To daga ina kike?
Wallahi mai jidda asibiti na je. Likita ya ce min jini na ya hau sosai.
Kin ga Hafsa. Ya kamata a ce ki cire komai da yake cikin zuciyarki saboda rayuwarki tana da matuƙar muhimmanci. Ki rayu ba don kowa ba ma ko domin Sadiq.
Ina ta ƙoƙarin haka.
Allah ya sa. Ina kuma za ki je?
Abinci zan je in kawo miki mana.
A'a, ni a ƙoshe nake, na sha ruwa ma ni ya ishe ni.
To ai ruwa ba abinci ba ne, ni dai ban ne nemo miki abin da zaki ci.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Fa gaba ɗaya kuɗin da yake cikin akawun ɗina na tattara na sai wannan kwais ɗin.
Kai ma kana mining ne?
Ke ma kina nufin kin san harkar nan?
Kin yi daidai.
Na rasa dalilin da yasa su baba ba sa son ka wallahi.
Masu gidan rana za su bi mana da su ta laluma ko ta duk halin da ake ciki.
Dalla wayan sayan daloli ne muke so ku canja mana?
In dai harka ce ta samun kuɗi, to kowace iri ce mu muna yi.
Ko me? Hajiya canji ne?
Muna canza kuɗin China, kuɗin America, kuɗi har da na Iraki.
Naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko yen na ƙasar China.
Ina son zaka bi ni zuwa safe sai in sallame ka in ɗauko ka in ma kawo ka nan aje ka in baka son ka zo kai kaɗai.
Wayannan mutane da kake gani barayi ne suke neman su wa Alhaji Gali na Allah ƙwace da tsakar rana.
Kawai sun ga dala a hannuna ne suke ƙoƙarin su ƙwace, lalle lalle sai sun min canji.
Gidadawa ne amma wallahi ba barayi ba ne. Mu kuɗi muka fito mu yi na gasken gaske ba kuɗin wasa ba. Kai! Kai! Jama'a ku tare ku tare! Kam garinmu alhaza ake kiran mu, ba mai iya faɗa sunan mu daga dangi har mutanen gari.
Wai yaushe garin nan ya ɓaci da matasa marasa kunya haka?
Sati 2 da suka wuce baya na rantsa da girman Allah mun fika kuɗi.
Anya ko ba mahaukata ba ne?
Kawai kuɗi suke so su yi ko ta halin kaka.
Ilu.
Saude?
Abin da nake gani da gaske ne, idanuwa na suna gane mu?
Ni ne.
Ah, mu ne dai ko?
Na dawo da uwar kuɗi na kaf garin nan babu wanda ya kai ni kuɗi.
Na gode sosai Ilu, Allah ya bar min kai.
Yanda abinci ya ba mu wahala a baya, za mu rama. Don haka daga yau na saka dokar ta ɓaci akan tukwanen gidan nan.
Ɗanku ya tafi nema ya kuma dawo an samu.
Alhaji Ilu. Ban ga ta zama ba, dole sai na yi rigakafi.
Kai da wa?
Abu ne ya tsaya mun a wuya.
Mugu mahasadi.
Za mu ɗauki mataki a kanku da iyayenku gaba ɗaya, za mu ladabtar da ku.
Ba Allah.
Ga wannan.
Allah ya muku albarka.
Da ƙarfin arzikin nan da Allah ya muku, dan Allah da Annabi a taimake ni a siyo min zuciyarta nima.
Kanka ake ji.
Ba ku da ko sisi ku ce wai sai kun yi soyayya.
Haba baba, ai bai kamata ku dinga alola da butan yara ba.
Kar ka shiga mu mota da takalmi, kar ka shiga mu mota da takalmi. Wanda fa ƙauyen ne wannan zai zo ƙofar gidan mutane sanyin safiya yana tama mutane ihu haka. Mayun kuɗi kawai gashi nan.
Girma ya faɗi.
Waye girman nashi zai zube? Ni ke gaya haka?
Ah to shikenan dai sai mu ga ta faɗi.
Duk mutumin da ba zai yake da arziki, shi ba zai barka ka yi arziki ba, to babu amfanin mu'amala. Ah, to sai mun mutu tukuna ka kawo shinkafa gidanmu.
Zafin Nema zai fara zuwa muku a ranar Laraba 28 ga watan da muke ciki a YouTube channel ɗinmu mai suna Sadiq Sani Sadiq da misalin ƙarfe 8 na dare da kuma Saira Movies TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Kai ka san cewar in dai na daɗe ina buga maka waya dole akwai dalili.
Idan Allah, I'm very sorry. Wallahi na ga miss call ɗinka. Fitowa ne daga office ina jin yunwa. Shi yasa nace bari in zo nan ɗan rage ta tukunna. In ya so na kira ka in ji inda kake son in je in same ka. Ka yi haƙuri.
To shikenan.
Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene dalilin nema na da kake?
Maganar Hafsa ce. 'Yan kwanakin nan ni na rasa me ya faru, amma ga yanayi dai ya riga ya canja, na kasa gane kanta. Shi yasa nake neman ka domin mu tattauna mu ga yadda za a yi.
Wato wannan ai inda sabo an riga an saba. Ko ba haka ba ne? Ba magana da za mu tattauna ta a nan ba ne. Yanzu dai bismillah mu ci wannan, muna karewa sai mu tashi mu je mu shiga mota mu je mu tattauna.
Kaga ɗauki kayan kawai mu ci. Ɗauki naman ka mu ci.
To shikenan. To ba damuwa. Baka ɗauki lemon ba.
A'a.
Baki zo da mota ba ne?
Na zo da mota, yana waje. Ai da sauri ma nake kaman ba zan shigo ba. Na bata tana waje ne fakin ɗin. Kin ga Hafsa, dan Allah zan roƙe ki for the last time. Ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki, ki cire komai.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Kuma sannan abu na biyu, ki dinga samun isasshen bacci. Saboda kin ga idan ba kya samun bacci zai iya haifar miki da wani ciwo.
Kin san menene mai jidda? Wallahi baccin ne. Sai ne ta ƙoƙari wajen yin shi amma bana iya, amma fa kake da mu insha Allah zan iya yi.
To ai dole dai ki yi haƙuri ki dinga baccin nan.
Mu je.
Ba ka rashin bacci ai ciwo zai ja miki.
Mai jidda. Daman neman ki nake. Sai gashi Allah ya sa an yi sara akan gaba.
To lafiya dai ko?
Magana ce akan Hafsa.
Wani abin ne ya faru?
To, ni dai iya sani na muna zaune da ita lafiya. Sai kuma haka kurum, haka kawai, wai sai ta nemi in sake ta.
Subhanallahi. To me ya faru haka?
To ai abin da nake so na ji kenan.
A'a. To a gaskiya dai maganganun da muke yi da Hafsa, maganganu ne muke yi wanda ya shafi tsakanin ni da ita.
Eh.
Ba ta taɓa min maganganu akan ka ba.
Kina nufin ki ce bata taɓa miki wani zance da ya shafe ta ba?
Ko kaɗan, Hafsa ba ta taɓa yin magana da ya dangance ka ba.
To ni yanzu ya zan yi kenan? Hmm?
To, sai dai in ce muku Allah ya baku haƙuri. Ni bari in ji sai an jima.
To, gaida gida.
A'a. Kin ga yadda kayan nan suka miki kyau kuwa, suka zauna cif cif a jikinki kamar dama dan ke aka ɗinka?
Na gode anti, kayan ne kamar dan ni aka yi su.
Ba damuwa, ai dama da yawa suna nan a ajiye ba sa su nake yi ba. Kin ga gwanda da kika gwada wannan na ga yayi miki, kina dawowa zan ɗibo su in baki.
Na gode anti. Gaskiya duk wacce ta rasa ki a matsayin yaya, kai, ya kamata a yi mata jaje.
Dan Allah in kika je, ki dawo da wuri.
Insha Allah.
Za ki biya gidan su mama ne ki duba su?
In na biya fa anti, dole sai na yi daren fa.
Amma ai ya kamata a ce kin je kin duba su.
A'a, anti ba kun yi waya da su ba?
Eh mana, mun yi waya da su ɗazu da safe, amma gaskiya kawai ki je ki duba su ki dawo.
To shikenan anti. Sai na dawo.
Sai kin dawo, Allah ya tsare.
Ina so ki tuno zamantakewarmu da kuma alƙawuran da muka ɗauka ma juna.
Saboda kai kana tunawa da su?
Shi yasa na cika da mamaki, hankalina ya dugunzuma jin irin kalmar rabuwa da kika furta. A sani na Hafsa, ba wani abu da kike ɓoye min. Idan kuma akwai wata matsala a tattare da ni ko a tsakaninmu, ke mai iya furtawa ne domin mu zauna mu tattauna mu gano bakin zaren. Amma kai tsaye ki furta kalmar saki?
Ba zan iya ci gaba da zaman aure da kai ba.
Wani irin laifi ne miki da na cancanci wannan mummunan hukunci haka? Ban taɓa tunani daidai da ƙala musƙala zarratin cewa za ki tsane ni kamar haka ba.
Tayar aikin gama ya riga ya gama. Babu abin da zai iya canzawa.
Hafsa, anya kuwa ke ce? Domin furucinki da kuma ɗabi'unki sun saɓa da Hafsar da na sani a baya. Ke ce kuwa?
Tahir kenan.
Duk da na yi iyayi na domin ki sanar da ni cewa me yake faruwa, amma kin ƙi. Zan ba ki lokaci ki yi tunani a kai. Na san cewa za ki canza shawara.
Babu abin da zai canza, Tahir.
Zan roƙe ki for the last time. Idan akwai wata mafitar wadda ta saɓa da rabuwa, ni Tahir a shirye nake na karɓa domin mu daidaita.
Babu wata mafita. Babu.
Na tambaye ki dalili kin ƙi faɗa min. Na roƙe ki kin ƙi ki yafe min. Na ce ki min bayani kin ƙi. Ban san yadda zan miki ba Hafsa. Bari na ƙyale ki zuwa da safe. Na san cewa idan har kin shirya faɗa min dalilin abin da ya sa kike wannan abin, dalilin kuma da ya gamsar da ni, Ni a shirye nake na karɓi duk kowane irin hukunci na kuma baki haƙuri. Amma ko menene ina roƙonki Hafsa da ki yafe mu. Amma na so a ce an samu wata mafitar saɓanin wannan. Tashi lafiya. Hafsa, Hafsa, dama ban ji ɗuriyarki ba ne tun da asubahi. To shine na shigo in je a lafiya? Anya ma ko kin yi sallah? Hafsa, na san a ƙullace kike da ni kina ta fushi da ni, yasa nake ta magana kin ki amsa mu. Amma babu komai. Ki yi haƙuri. Na so a ce mun cika alƙawuran da muka ɗaukan ma juna bisa doron soyayya da ƙauna mai rayuwarmu ta aure tun muna samartakanmu har mu tsufa. Mu ga 'ya'ya mu ga jikokinmu. Wannan shine burinmu. To amma kin gaza kasa cika wannan alƙawari. Ba komai. Tunda kin ƙi ki yafe min, zan maki abin da kike so. Zan sawwaƙe miki. Amma ba don son raina ba. Hafsa. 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 Wa inna ilaihi raji'un. Hafsa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah. Ya haƙuri Allah ya Ya fi.
muka ji da Allah ya gafarta. Allah ya sa ta.
Allah ya ƙara. Allah ya
Allah ta yi.
Ya gajiya.
Ya muka ji da haƙuri.
Allah ya kanta.
Allah ya gafarta.
Allah ya kanta. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya kanta.
Ya gafarta masa.
Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya muka ji da haƙuri kuma. To Allah ya ji kanta. Allah ya yafe mata. Allah ya ji kanta da rama.
Haske kabarin.
Allah ya ji kanta da rama.
Malam ayi musu addu'a ko?
To. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata.
Amin.
Allah ya ba da hakurin rashin ta. Kul huwallahu kafa uku. Allah kai haske cikin kabarinta. Allah ya yafe mata. Allah ya ji kanta da rahama. Mu kuma an tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya cika mana da rahama.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Allah ya ji kanta da rahama.
Ya ƙara haƙuri. Allah ya kanta.
Amin ya Allah.
Allah ya gafarta.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Alaikum sun dai tashi ya ƙara haƙuri kuma.
Sai haƙuri.
Hafsat kwana ya ƙare. Allah ji kanta da rahama. Allah sa ta huta.
Lokaci ya yi.
Alhamdulillah. Ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta.
Amin. Amin.
Allah ya sa ta huta.
Hakuri mun gode. Amin amin.
Allah ya ji kan Hafsa.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ta huta.
Amin. Mama, dan Allah ki daina kuka. Addu'a kawai take buƙata. Ba kuka ba.
Wallahi yanda mutuwar mun ta zo min kwatsam shine abin ya dame ni.
Haka ne mama. Duk wanda ya ji mutuwanta dole ne ya taba mai zuciya. Amma ki ci gaba da yi mata addu'a.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Ina yafe mata.
Insha Allahu mama. Tana cikin rahamar Ubangiji insha Allahu. Ki daina kuka.
Yaya muka ji da wannan al'amari?
Wallahi alhamdulillah. Sai ma'aiki.
Allah ya ji kan Hafsa.
Amin.
Alal haƙiƙa mutuwar wannan yarinya ta taɓa ni. Ba ma ni kaɗai ba, ga duk wani wanda ya san wannan baiwa Allah Hafsa. Mutuwar nan ta taɓa shi. Duk da yake matar ɗana ce, duk abin da ya takan yi ma mahaifi, Hafsa ta yi min. Allah ya ji kan Hafsa.
Amin Allah, ita ai ba daga nan ba. Ko cikin ‘'ya'yana ta fita zakka.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya rahama mata.
Yawwa, to dama ina so mu yi wata shawara da kai ko Allah zai sa ta kan.
Mece ce kuma wannan magana?
Ni da matata mun zauna mun yanke wata shawara.
Wannan wace shawara ce kuma kuka yanke?
Tun da Allah ya sa akwai ɗansu Sadiq a tsakaninsu.
Na'am, na'am.
Sai muka yanke shawarar cewa me zai hana Afra ta mai gurbinta.
Gaskiya ne. Wannan shawara da kuka yi shawara ce mai kyau. Kuma ina ganin shi Tahir ba zai samu matsala ba, kuma wannan abun shine abun da ya fi alheri a gare shi. Eh, na gode.
Alhamdulillah. To sai kai ƙoƙari ka sanar masa.
Insha Allahu zan sanar da shi.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Na gode. Allah ya ji kanta.
Amin.
Damuwa ba za ta canja komi ba. Ina so ki nutsu, za mu yi magana.
Ina jin ki mama.
Mun yi magana da babanki. Za ki mai gurbin Hafsat, za ki auri Tahir.
Ba mu jima da tattaunawa ba da Alhaji Bala. Na ji tattaunawan ta yi man daɗi, shi ya sanya na ce a kira ka kai ma ka zo. Wannan ba wani abu ba ne, shine Afra ta maye gurbin matarka Hafsa. Duk da yake samun mata kamar Hafsat zai maka wahala, amma madadin Hafsat shine muka yanke shawara muka ga ya dace Afra ta zama matarka. Afra tana da tarbiyya daidai gwargwado na gidansu. In baka amince ba babu dole, ko ba gaskiya ba?
Baba, aka yi?
Haka aka yi.
Na amince.
Tahir, Allah shi maka albarka.
Amin amin baba.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan Hafsa.
Amin baba.
Allah zai sa haka shine yafi zama mafi alkhairi.
Amin.
A'a, ya dai?
Har yanzu, har magana nan da nake da kai a halin yanzu, na kasa gane dalilin da ya sa Hafsa ta ce na tambaye ta.
Kuma gashi ta riga ta mutu.
Ina jin dai ina kyautata zaton Da neman amsar tambayar nan tata za a binne ni.
Kana nufin ba za ka samu ansar ba kenan?
To, ta tafi da amsar ta.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya sa ta huta.
Amin. Wuce. Afra, ina fatan za mu yi amfani da wannan dama domin mu gina wa kanmu rayuwa ingantacciya mai ɗorewa wanda za ta amfane mu tare da farin ciki ga baki ɗaya.
Insha Allah.
Kuma na tabbata ina da yaƙinin cewa za ki kula da ni, sannan kuma za mu zauna lafiya da ke kamar yadda muka zauna lafiya da marigayiya Hafsa.
In Allah ya yarda.
Shi kwa Sadiq na tabbata cewa ba zai ji ya rasa uwa ba, domin za ki ɗauke shi kamar ke kika haife shi.
In Allah ya yarda.
Wajen ɗorawa ta ɓangaren ci gaba da tarbiyya, kulawa da shi da nuna masa so da ƙauna.
Insha Allah.
Amma me kika tsara ne tukunna?
Na me fa?
Dangane da bikin namu mana.
Wallahi ba abin da na tsara, ka san saboda mutuwan nan ya ɗauke min hankali shi yasa.
Abin da kika tsara Afra, ai kamata a ce zuwa yanzu kin yi wani gagarumin shiri da za a ce za a shagali yadda ya kamata ko? Ko nawa tsarin kike jira?
Eh dama ina jira ne duk yanda ka tsara kawai sai mu yi amfani da shi.
A'a, ni ban tsara komai ba. Kin san ki bani dai ina ɗan gyare-gyare da ɗan abubuwa na aiki na gida da ɗan gine-gine. Ke dai me kika shirya kan tukuna?
Kawai dai dama na so ne ba dai wani abu za a yi ba, kawai dai a ɗan yi taro ne na mata sai a ɗaura mana aure sai a kai ni gidanka.
Lalle to, ni na ganin cewa tausayin naki ma ya so ya haura abin da nake tsammani.
A haba dai.
To, Juma'a da za ta yi kyau ai daga Laraba ake gane ta. Anya kuwa baki ɗara marigayiya ba?
A haba ai ka san an tafsa ai daban ce.
Shikenan a farma ku. Zan wuce. Ina da ɗan abin nan, amma ki ga wasu umma ɗin cewa babu maki zan dawo, kuma ban dawo ba sai dai mai magana.
To shikenan.
Ba wani abu. So za mu yi waya in kuma na je na iya zagayewa zuwa mace.
To shikenan.
Sha.
Ah.
Bye bye. Wato har ga Allah, in na sanar da kai cewar bana cikin farin ciki na yi makarya, domin zuciyata fal take da jin daɗi kasancewar yau za a tabbatar min da Afra a matsayin amaryata.
Wannan gaskiya ne, ai faɗa ma ɓatawa, domin yadda ka sha farin shaddan nan na san zuciyar taka haka take da fari. To ni da abin da nake so da kai, ka ga mu gaggauta mai sauri mu je mu ɗauko Yusuf, sannan mu je mu ɗauko Baba, tunda ka san goron da yana gurinsa.
A ka san ko baba ya fi ni ƙoƙari da hazaƙar murnar cewar a tabbatar da wani al'amari. Na tabbata goron ma da zai ɗebo ɓula-ɓula zai ɗebo.
To ai ka san su magabata duk abin nasu za ka daban ne da irin namu.
Gaskiya.
Ba shi sa kullum suke shan murƙayin koyi da su ba.
Su suka haɗa, amma ni kuma zan fi su morewa.
Na daɗe ina son ga ranar aurenki. Gashi ya zo min ta yadda ban so ba. Za ki mai gurbin yayarki Hafsa.
Sai haƙuri mama.
Kin ga dai yadda kowa yake son barka da rayuwar Hafsa. Ina fata za ki zama kamar ita.
Insha Allah.
Kuma ina fata za ki riƙe amanan Sadiq.
Ai dama da yake mun riga mun saba, to in Allah yadda zan yi ƙoƙarin haka.
Ango ka sha ƙanshi.
Ai har sauri nake yi a ce an yi al'amarin na rana ta faɗi.
Alhamdulillah, ai nan da mintuna kaɗan ka riga ka zama ango.
To da fa dawo sabo fadal kenan fa.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya mu dace.
Amin ya Allah.
Bari mu ɗauko su kasi mana African time.
Yawwa, shi zaman aure kamar yadda na gaya miki haƙuri ne. Ina yi bari na yi shi ne ladabi da biyayya. Duk abin da mijinki ba so.
Yawwa, salamu alaikum. To, ni na shirya zuwa ɗaurin auren kenan.
A dakatar da maganar ɗaurin auren nan baba. Domin akwai matsala.
Haba mai jidda, wannan wani irin abu ne zaki da mana da hannun agogo baya?
Tun a lokacin da Hafsa take raye, sai da na gargaɗe ta akan zamantakewansu da Afra. Amma ta ƙi ji, har sai da zamantakewansu ya sanadiyar mutuwarta.
Kamar yaya?
Gaskiya na so a ce an yi auren, wallahi na kuma tafi tare.
Banda abin ka ni da ko passport ba ni da shi.
Amma to ke banda abinki. Passport ɗin ne ba sai mu je mu yi ba kawai.
Zan faɗa miki gaskiya Hafsa a gidan nan.
Ina jin ki.
Wai kina so ki ce min haka Afra take yawo a cikin gidan nan da irin wannan dress ɗin har da wani ƙato da sunan saurayinta?
To ai normal ne.
A gaskiya to kin ci kai.
No, ni ban ga wani abu wanda ba daidai ba a gidan nan.
Kina nufin ki ce min haka take yawo a cikin gida mijinki kuna tare da shi kuma?
Me jidda, na gane inda maganan ki yake so ya dosa. To bari ki ji in gaya miki, kin ga Afra wallahi tamkar kanwa take a wajen Tahir kuma haka yake ɗaukanta. Kin ga ba ma wani abu, ki ma daina kawo tunanin wani abu.
Allah ya sa.
Amin ya Allah, amma har yaushe zaki kawo wani tunani mai jidda?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Jama'a salamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online.
Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection, Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo.
Ya kamata dai a ce dan Allah ka dinga rage idonka akan screen ɗin nan.
Ah, wato kai tsaye a taƙaice kina nufin mu ci gaba da kwana da yunwa kenan?
How?
Ah, ai kallon sikirin ɗin ai a nan abincin yake fitowa. Gwara in za a dakata to za a kwana da yunwa.
Wa alaiki salam.
Anti, na gama abincin.
Okay, to gani nan zuwa.
To shi kenan.
Dan Allah, ka rage idonka akan screen ɗin nan saboda lafiyar idonka. Bari in tashi in samu maka abin da zaka ci.
To a har yanzu baki ce komai ba, mai Jidda.
To, ni ma dai haka na gani.
Eh, haka ne. Amma yanzu zan faɗa muku duk abin da yake faruwa.
To har yanzu ba a ce komai ba, amma kina ta kuka, Afra.
Ai dole ta yi kuka.
Sorry fa Hafsa. Mun je board round ne. Yawwa. Yawa, ina result ɗin nan da ke karɓa?
Ai ko na manta shi.
To.
Wallahi ina ta sauri fa, kuma likita fa sai da na ɗauko shi daga ɗaki. Wallahi amma garin sauri ban sanya aka yi ban sa shi a jaka ba, kuma ina ta tunanin nasa.
Gaskiya ya kamata dai mu duba mu san halin da ake ciki a result ɗin gaskiya.
Kai ma likita, shi yasa tun jiya wallahi da na ansa na so ka duba min kafin in tafi.
Gaskiya ne, amma baki zo da wuri ba ne. Da na duba kafin na tashi.
Amma likita, tun da na ga a nan ne suka yi min, ba suna keeping record ba? Da sai su ƙara bani wani result sai ka duba.
Eh, za a iya yi, amma matsalar shi ne ba za a same shi yanzu yanzu ba. Za ki iya jira?
Ina ga bari in je gida kawai yanzu sai in ɗauko, yanzu zan dawo insha Allah.
Eh, da dai zai fi.
Insha Allah.
Eh, sai kin dawo sai a duba.
A'a. To ba ya fita ba ko dai shi ma ya mantuwa ne kamar yadda na yi. Ah. Ya aka yi kuma a rufe ta ciki, ba zan kira shi.
Switch off? Mu sauri ta can.
A yayi Tahir.
Ki daina kuka Hafsa, saboda mama za ta iya jiyo ki. To amma bai san wai za ki dawo ba ne a lokacin?
Ya riga ni fita, amma kafin ya fita sai na faɗa mishi cewa zan je unguwa sai da yamma zan dawo. Kuma ni da na so daga asibitin ne in wuce wannan gidan in zo wajen ki.
Ya yi tunanin kenan sai yamma za ki dawo gida. Shi yasa ya amfani da wannan damar shi ya riga ki dawowa.
Mai Jidda, don Allah ina so wannan maganar ya zama sirri na da za a binne ki da shi.
Me yasa Hafsa?
Ko ba komai. Tahir uban ɗana ne. Ita kuma Afra ƙanwata ce.
Na sha faɗa miki kuskure ne abin da yake yi Hafsa. Amma sai kika nuna min cewa ai ba komai.
Mai cin amana bai dace ba, zama na aure ba wasa ba, mai ɓoye sirri ba duk ɗa ba, riƙon amana ba ta rago ba, da ka yi tsara.
Duniya ba amana. Mu haihuwar ki kawai muka yi, amma Hafsat ita ce wahala da ke gaba ɗaya.
Haka na ga ba zan iya jurewa ba. Dole ne sai na zo na faɗa. Duk da baƙin cikin da suka cusa ma Hafsa har ya sanadiyar mutuwarta. Amma yanzu a ce wai za su yi aure su je su ci gaba da rayuwarsu kamar ma ba a yi komai ba kenan?
Ai dukkanmu muna da laifi. Musamman ma mu da muka barta ta je gidan yayarta ta zauna. Dukkanmu muna da laifi.
Ha, na ga ban ga mutane ba ne, da ɗauka gayyata za mu yi.
Haba banda abinka Jamilu, yaushe aka rasa yarinyar nan Hafsa? Eh? Ai yamu yamu ne za mu je masallacin nan ne a yi maza a ɗaura aure kawai shikenan. Eh, yanzu haka liman na can na jiran mu, lokaci ma yayi.
Ha, to ai ya kamata mu kunkusa mana mu kira shi ko kuma mu aika ya fito.
To bismillah.
Eh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kuma yadda goron nan na fasa ba Tahir auren yata. Duk abin da ya faru da yata kai ne sila har ta rasa ranta. Ka fi kowa sanin abin da nake nufi. To ina baka shawara ka ji tsoron Allah. Bayan abin da ka aikata har yata ta rasa ranta, yanzu kuma ka lallabo kana so ka auri kanwarta. Ni ba zan tsaya ina tona maka asiri ba, amma abin da nake so da kai ka ji tsoron Allah. Abin duk da ya faru ka fi kowa sani. Ba zan baka aurenta ba. To, An fasa ɗaurin auren. To amma ina so ki san ke ce a cikin hatsari. Duk da dai laifin kuskure ne na mutane da yawa, amma ba manyan masu laifi da suka wuce ke da Tahir. Saboda kun bari zuciyarku ta yi galaba a kanku kuka je kuka aikata wannan aika-aika. To yanzu Hafsa ta mutu. Balle ku roƙe ta ta yafe muku zunubin. Na san wannan zunubin zai yi ta bibiyar ku har ƙarshen rayuwarku. Kun yi abin da kuka ga dama, ga kunan ga duniya.
Barkanmu da dawowa. Yanzu za mu kalli trailer fim ɗin da za mu kalla a mako mai zuwa.
Abin da za a ci a cikin gidana da 'ya'yana da mai ɗakina shine ya fi damuna, ba ni wanda zan ci ba.
Ka zo a makare. In Allah ya kai mana rai nan da sati 2 za mu dawo. To sai ka dawo sai mu duba mu ga meye mai yiwuwa wanda za a iya maka.
Abincin gidan nawa ne da iyalina za su ci sai kun yi tafiya wata ƙasa kun je kun dawo?
Ya kamata a ce an sanar da mutane kafin a zo. Ba wai don kawai ana da buƙata kawai a ɗebo jiki a taho ba.
Amma wannan girkin da kika ɗora.
Ruwan zafi ne na ɗora kawai yake tafasa saboda ɗan janye hankalinsu har Allah ya dawo da kai magani, to sai kuma na ga ka da hannu bibbiyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi gidan kwana 3 ba a ɗora komai ba.
Malam Musa, ayi haƙuri. Bashin nan ba zai samu ba.
To kaga kuwa idan har muka ce za mu ci gaba da ba da bashi, lalle wata rana shagon nan karewa zai.
Ba Musa, ba Musa.
Subhanallahi.
Wannan abincin zai muku rana, ga kuma ɗan wannan na cefa ne.
Wani rana kuɗin nan za su yi mana? Allah Ubangiji ya wadar da irin wannan ranan. Taimakon da za a yi shi bayan ba a buƙatar lokacinsa. Me yasa tun a lokacin ba su taimake shi ba sai bayan baya raye?
Yanzu bari miƙa ku ga abokin aikina inda zai gabatar mana da baƙonmu na mako.
Za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga su.
Masu kallon mu na cikin zaure, barkanmu. Yanzu ga baƙonmu ta samu ta shigo, Salma ta cikin fim ɗin Ƙanwata. Salma, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
Mun ganki, mun ga kuma irin rawar da kika taka da haƙuri da kika yi. Mun ga kuma sakamako abin da ya janyo miki a cikin wannan shiri.
Gaskiya ne.
Yaya kika ji lokacin da aka tunkare ki da wannan labari na Ƙanwata?
To gaskiya ka san wannan labarin na Ƙanwata labari ne abu mai taɓa zuciya, saboda ina da yaƙinin duk wanda irin haka ya kasance da shi, to abin da ya faru da ni zai iya faruwa da shi.
Zai iya faruwa da shi.
Zai iya faruwa da shi, saboda kafin a samu mace wanda za ta jajirce ta rufa wa mijinta asiri a wannan zamanin da muke ciki, gaskiya abu ne mai wahala, kuma ta bar abun a cikin zuciyarta har ya kai ga Allah ya ɗauki rayuwarta da abun a cikin zuciyarta ba tare da ta furta shi ba.
Gaskiya ne. A yana ɗaya daga cikin tsari da shirin shi Taskar Kannywood zaƙulo labarai makamanta irin waɗannan waɗanda suke taɓa zuciyoyin mutane kuma suke faruwa a yau da kullum tsakanin zamantakewa ta mutane. Mu'amala gurɓatacciya da takan faru tsakanin miji da ƴar uwa ko kuma ƙawa ko ƴar uwa ta mata, abu ne da ake yawan samun wannan, ki ga wasu ma har ciki ya shiga ko makamantan haka.
Sosai ma.
Yaya kike ganin hanyoyin da za a bi a tokare ko a magance dangantaka ko nuna soyayya da ƙullu tsakanin mazaje da ƙannen matansu?
Eh to, gaskiya ni ina ga a nawa fahimtar kenan. Idan har ana so a datse irin waɗannan abubuwan, to dole fa sai an dinga nisantar juna.
Nisantar juna kamar yaya?
Kamar yanzu a ce yanda labarin nan ya zo a kaina. Ƙanwata ce, ai nake zaune a gida ɗaya da ita, sannan kuma ƙaunar duniya na ɗauka na nuna mata. Sannan shi ma mijina kuma na yarda da shi. To maganin kar a yi, ka a fara. Ni a nawa tunanin ne ina ga ko da a ce za ki zauna da ƙanwar taki, To ya zama kina faka faka faka, ki bari wannan soyayyar da kike yi mata ya rufe miki ido da za ki kasa gano laifinta, ko kuma shi mijin naki ki kasa gano laifin shi, har ki sakan musu jiki sosai har irin haka ta zo ta faru da ke.
To me za ki ce kan al'ada ko ɗabi'a da ake da ita ko yanayi da yake kawowa a ce an tura ƙanwa gidan yaya ta je ta zauna, ko kuma ita yayar da kanta wataƙila saboda sakaci ko kuma miskilanci ko wani abu ko kuma taimako ko soyayya da kika ce ta nemi ƙannenta ko ƙanwarta su zo su zauna tare da ita a gidan miji. Ya za ki tuna, me za ki ce akan wannan ɗabi'ar ko halayyar? A daina ne ko kuma kar a daina?
To gaskiya abin ne ma ya zo a haɗe, gashi ɗan uwanka ne. Ya za ka yi? Akwai lokacin da wani zai kasance ya ji baya son rayuwa shi kaɗai, yana so ya janyo nashi ya kawo shi jiki. Kuma wannan ɗabi'an mu ne, musamman ma mu. Ɗabi'an mu ne, mun maida shi ba wani abu ba ne, amma ni sai nake ga kaman hakan bai cancanta ba. Ya kamata a ce a matsayinta na ƙanwa tana gida tare da iyaye, ke ma a gidan mijin naki duk abin da kike ji za ki iya taimakon ta na sai ta zo kusa da ke, za fa ki iya mata tana tare da iyayen naki.
To laifin mazan ne su wanda ba san ya kamata ba suke neman a ƙannen matansu ko ƙawayen matansu, ko kuma laifin su waɗanda ake nema ɗin ne ba sa ganin girman wadda suke tare da ita su gane mutuncinta da abin nan suke karɓan tayin da mazajen suke musu?
To ba na ce ba, saboda kar ka ce soyayyar mijin nawa ya rufe min ido.
Eh.
Ba na ce ba, amma ka san wani abin shaiɗan ne yake giftawa.
To.
Ba wai yana so ba ne ko kuma ba wai itan tana so ba ne. Idan dai abu ya riga ya faru kawai sai dai a yi ƙoƙari a ga an gyara.
To amma akwai hanyoyin da za ka iya babakere kai fatali da shaiɗan ɗin ko da ya leƙo, kai mai barazana yanda ba zai koma ba, ka ba da kafa ba.
Akwai su. To gaskiya ni ina ga hanyoyin da za a bi a katse irin wannan shine wannan dama da ake bawa wanda kake tare da shi.
Eh.
Ka ba da dama kowane irin dressing za ta iya yi a cikin gidanka, ko kuma ba shamaki za ta iya shiga kowane ɗaki, ba ɗakin miji, ba ɗakin ki, ba ɗakin ƴaƴa, kowane. To ni ina ga idan aka datse wa'yannan hanyoyin zai ba da gudummawa wajen ganin an datse aikata irin wa'yannan abubuwa.
Eh. To alhamdulillah, a cikin shirin akwai fitowa daban-daban waɗanda suka taɓa zuciya wadda rawar da kika taka ta ba da tausayi. A ire-iren fitowar da aka yi, wacce ce ta taɓa miki zuciya tsakaninki da shi mijin ko 'yar uwarki da kuke zaune tare da ita, wanne scene ne kuma yafi burge ki?
Gaskiya scene ɗin da ya fi taɓa min zuciya, ni dai na san ina son mijina. Wannan ƙaddarar ta zo ta gifta tsakaninmu, gashi ina ji ina kallon shi amma ba zan iya yanke wani hukunci a kai ba. Scene ɗin da ya fi taɓa min zuciya shine wannan scene ɗin da na zo na kawo mai tea, na yi mai komai, kawai na ce masa ina so ya sake ni. Wannan scene ɗin ya taɓa min zuciya sosai.
Masha Allah. Da yawa akwai matsaloli da zaki ga sun faru tsakanin mace da namiji, amma macen sai ta riƙe abin ko shi namijin ya riƙe abin a zuciyarsa, hakan kuma kan iya zama illa har ya janyo ciwo. Akwai ciwon damuwa da ake cewa depression, kiga har ya kai ga rasa rai, musamman kamar yadda ta kasance da Salma a cikin shirin fim ɗin. Kina ganin wannan ɗaukan irin wannan dabara ne ko kuma cutar da kai ne? Ka ƙi bar abu a cikin zuciyarka ka ƙi fito da shi ka amayar, wataƙila a samu daidaito ko maslaha.
To, ta ɗayan ɓangare guda biyu ne.
Eh.
Tabbas ta ɗayan ɓangare kana cutar da kanka saboda yana iya zama sanadi da za ka rasa rayuwarka. Ka ga wani ka samu wanda ma za ka faɗa wa wani abu da yake damunka, shi ma samun sauƙi ne a tare da kai.
Wata damuwarka.
Amma kuma kana tunani idan ka faɗa ɗin kaman ka tona asirin kanka da kanka ne.
To.
To a cikin ɓangare biyun ni ina ga rashin furtawan rufin asirin ya fi ta wani ɓangaren kuma sai ka ga.
Amma a zahirce, in a zahirce ne, me kike ganin yafi dacewa tukunna?
Gaskiya na fi son a riƙe sirrin dai.
A riƙe.
Na fi so dai a riƙe sirri.
Na Jaruma Salma, muna godiya da samun dama da aka halarci wannan zaure namu. Insha Allah kuma in wani fim na gaba ya zo muna ganin za mu ƙara cillo ki ki ƙara abun nan.
To godiya nake.
Masu kallo duka kun ji yadda hirar tamu ta kasance, za mu ƙarasa gurin Amina Aminu domin mu ji tsari na gaba a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
To barka. Amina, nan muka kawo ƙarshen shirin. Kin ga yadda da tattaunawar tamu ta kasance Kan wannan fim na Ƙanwata.
Haka ne.
Amma me zaki ce kan wannan ɗabi'ar? Kin ga abu ne da yake ta wanzuwa, yana ta faruwa ko da yaushe.
Eh to, gaskiya a wannan irin abu in har ya faru, sai dai ka ce Allah ya sa mu dace, tunda baka san yanda aka yi ya faru ba, yaya aka yi kuskure, ranka ya daɗe, kuskure aka samu.
Ya kamata da ki tofa wani abu. Ya za a kullum ana ko ku ne 'yan goyon bayan dole sai an ɗau mace an kai gidan miji?
A'a, bai zama dole ba, amma wani lokaci zaka ga ita babban da ta yi aure ita ce jagora a cikin gida, kuma kila ba ta son a kawo mata mai aiki, sai ta ce ga sauƙi, a kawo min ƙaunana ta zauna da ni, ke kuma ƙauna daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki.
To su kuma mutanen namu dai 'yan uwa maza sai dai a ringa ɗan haƙuri, wani lokacin sai ana kau da kai. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda wanda ka biya sadaki ka tsaya iya nan da gejinka, ko ba haka ba? Ko kuma ƙawa ko makamantan haka. Ai wani kiga ya ce ya samu bonus.
Kai, amma shi ya koya samu.
To masha Allahu, ya tsarin yake a sati na gaba? Yana nan yanda yake ko an samu?
Eh to, kamar yadda muka saba, tsarinmu bai canza ba. Maza a garzaya tashar mu ta YouTube, wato Abnur Entertainment, inda za a kaɗa ƙuri'a na fim ɗin da za mu kalla a makon da zai gabata. Har ila yau kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da Twitter wanda ake kira da X a yanzu haka.
Kar ku manta wannan dama ce da kamfanin Abnur Entertainment ya bayar a cikin wannan shiri inda za ku fada ta ra'ayinku, ku yi tambayoyi, ku yi sharhi, ku yi duk abin da ya kamata, har in ta kai ma ku zo ku gani da ido da jarumai ko jaruma ko kuma wanda suke da ruwa da tsaki a cikin fina-finai. A madadin kafatanin dukkan ma'aikata na cikin ɗakin shirya fina-finai da kuma na waje wanda muka kawo muku wannan shiri, ni Aminu Sharif da 'yar uwa abokiyar aiki nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu, ma'assalam.
Amina Aminu.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo, duka mako sabon fim sukan sako dan nishaɗi.